Su mata su dinga kiyayewa bisa yin haƙuri ga matayensu da halin da suke. Akwai wani mutum da Allah ya jarabce shi da wata mata ya aure ta. Da ya aure wannan matan, in ya ce gabas sai ta yamma, in ya ce dama sai ta hagu. A taƙaice dai duk abin da ya ce ta ita ba shi take yi ba, sai na ra'ayinta. Sai abokan suka ce, to limana na ta tsalle ka, kai ka sake ta ka huta, me yasa ba za ka sake ta ba? Dama shi mutumin kirki ne. Sai ya ce, akhsha an utalliqaha fatubli biha ghairi. Ina tsoron in na sake ta to ta je ta jarabci wani mutum ko ta cutar da shi. A ni ba zan yi wannan ba. Fatuzi har ta je ta cutar da shi. A to ni gaskiya ba zan yi wannan ba. Wa ma'adallah an akuna sauran fi iza ibadillah, fi aza ibadillah. Ni ba zan yi haka ba. In zamo ni ne dalili akan dan na sake ta da cutar da bayan Allah, ba za a yi haka da ni ba. Faƙalu lau kuma ba an ta fa'ila. To kai me za ka yi? Haka za ka zauna da ita tana cutar da kai koya za ka yi? Sai ya ce musu, ƙala a'malu bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zan yi aiki ne da ni da manzon Allah, da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ni ban san me zan yi ba. Sai ya ce zai aiki da maganar manzon Allah. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuma rajulin sabara ala khulqi zawjatihi atahu Allahu misla ma utiya Ayyuba ala bala'ihi. Wa ayyuma imra'atin sabarat ala su'i khulqi zawjiha ataha Allahu misla ma utiya Asiya zawji Fir'aun. Cewa duk mijinta ya haƙuri bisa ga mummunan ɗabi'ar matar shi, ya ce ta kaza, ta ce ita kaza ta yi, ce wannan duk inda yi ba shi za ta yi ba. To ya haƙuri, to Allah zai ba shi ladan kwatankwacin na annabi Ayuba da ya haƙuri daga cutar wanda matar shi take mishi. Sannan kuma duk matar da ta yi haƙuri bisa ga mummunan ɗabi'ar mijinta, Allah zai ba ta lada kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba Asiya matar Fir'auna lada bisa ga haƙuri da ta yi bisa ga mijinta Fir'auna. Saboda haka masu mata su dinga kiyayewa bisa yin haƙuri ga matayensu da halin da suke.